An nemi in yi magana cikin minti 1, la'alla ma ba za ta kai minti ɗayan ba. Abin da zan faɗa shine abin da zan kira mutane zuwa gare shi, ko malamai ko 'yan uwana ɗalibai ko kuma wanda ma ba a cikin layinmu yake ba, shine duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Allah yake cewa kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. Wannan ya ce shuhada lillahi, Sheikh Salihul Usaimin ne sai ya ce bil ikhlasi lahu. Ko me za ka yi, ka tsarkake niyya ga Allah. Shaida ce za ka bada akan mutum, amma ake ce maka ka ji tsoron Allah wajen bada wannan shaidar. Balantana ka ɗauko abin da baka tantance ba, labarin da baka tantance ba, ka zo ka yaɗa shi ko na makamancin haka, ko wani ya tura ka, da 'yan uwanmu ɗalibai da wasu ke tura su suke sa su suke rubuce-rubuce a social media, ko wani ya zo ya sanya ka a gaba, ya zo ya baka kuɗi ka hau media ka zo ka cima wani mutunci kuna a makamancin haka, don yana adawa da wani malami ko a makamancin haka. Ka sani cewa ranar tashin alkiyama idan kai kaɗai za ka tsaya gaban Allah. Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai je gaban Allah ne shi kaɗai. Duk abin da za ka yi ka kawo Allah a ciki, duk abin da za ka yi ka sani fa akwai ranar hisabi. Akwai ranar da Allah zai tsare ka ya maka hisabi. Duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisa. Ku tsaya, ko me za ka yi ka yi shi tsakani da Allah. Ka cewa fa akwai ranar da Allah zai tsare ka, zai maka hisabi akan duk wani abu da ka ci na haƙƙin mutane. Ka sani Allah yana yafe laifin da ka mai, amma laifin da ka ɗauka na mutane ba a yafewa sai an je lahira. In mutum ya ga dama ya yafe ma, in bai ga dama ya yafe ma ba. Ko ba malamai ba, ko ɗan uwanka ne, ka ji tsoron shiga haƙƙin shi ko zaluntar shi. Balantana na namun malamai ko Ibnu Asakir da yake cewa namun malamai guba ne. Naman malamai guba ne. Ni na ga wani kwanan da yake magana ya ce to an ce fa naman malamai guba ne, ba yana nufin nama wanda ba malamai ba shawarma ba ce. Saboda haka duk yanda mutum yake a kiyaye, kar ka shiga mutuncin mutum, kar ka taɓa abin nan ɗin mutum, a ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace.